Ana ɗaukar Maiduguri fadar gwamnatin jihar Borno a matsayin gida na biyu bayan garin Daura ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda nan ne ya fara riƙe babban mukami, wato gwamnan mulkin soja na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Abin da yasa ake ganin yasa gwamnatin tarayyar Najeriya ta sauya sunan jami'ar Maiduguri mai matuƙar muhimmanci da tarihi da tasiri a harkokin ilimi da sunan Muhammadu Buhari. To sai dai matakin ya haifar da zazzafar muhawara tsakanin al'ummar jihar da ɗalibai da masu ruwa da tsaki a harkokin ilimi da ma 'yan siyasa. Nafisa Muhammad Sani wata ɗaliba ce daga wannan jami'a, ta ce tana cike da farin ciki da sauya sunan.
Dama ni a ganina ya cancanta tun ma yana da rai, saboda ya kasance cikin mutanen da ba za a iya manta da sunansu ba a Najeriya, bare kuma bayan bashi da rai. Wani abin da in na tuna yake ƙara sa ni farin ciki shine zan karɓi result ina, statement of result ina da sunan Muhammadu Buhari University, kuma zan karɓi certificate ina a haka.
Sai dai Al'amin Gidado, shi ma wani ɗalibi a jami'ar, ya ce abun bai masa daɗi ba kwata-kwata.
Idan muka yi la'akari, shekara fiye da 50 an san jami'ar Maiduguri da sunar Jami'ar Maiduguri. Rana tsaka aka zo aka sauya, hakan zai rage karsashin makarantar a idon al'umma, ko in ce duniya, da kuma ma sakamakon mutane. A cikin makarantar akwai General Muhammadu Buhari Senate Building, kuma yanzu makarantar gaba ɗaya in an ce Muhammadu Buhari, abun ba mu ji daɗinsa ba gaskiya.
Yawancin al'ummar jihar dai ba su yi farin ciki da wannan sauya suna ba, inda suke nuna rashin gamsuwa da matakin, da ba da misali da yadda aka sake sunan filin jirgin sama na Maiduguri zuwa Muhammadu Buhari da wasu muhimman wurare a cikin birnin Maiduguri da ma jami'ar da ma sunan matarsa Aisha Buhari. Ko yaya masana da masu ruwa da tsaki ke kallon wannan mataki da wasu ke cewa zai iya shafar kimar da jami'ar ke da shi? Farfesa Lawal Jafar Tahir wani shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu.
Wannan wani abu ne wanda gwamnati ta yi kayanta ba tare da ta yi shawara ba. Kuma ba wai zai shafi kiman makaranta ba ne. Makaranta kam ai tana nan a zaune, kuma ilimin da ake bayarwa ba zai canja ba saboda an ba da sunan wani a makaranta. Amma korafi kam gaskiya mutane suna ta korafi, suna ga kamar haka din ba a shawarci mutane ba aka yi.
Yanzu haka akwai wasu kamar Malam Abubakar Garba Musa da suka fara alakanta matakin da yarfe irin na siyasa.
Ina kallon shi kamar yarfe ne na siyasa. Ai akwai wurare da dama wanda ya kamata a ce an canja musu suna. Already ma muna da Muhammadu Buhari International Airport. Ga Jami'ar University ta sojoji ta biyu, za a iya canja mata suna zuwa ga Muhammadu Buhari. Ga University Transport a Daura, za a iya canja mata suna. An ma sukutun ma ana so ma ɗauki al'amarin ma gaba ɗaya kashi kudu. Me yasa ba za a canja University of Lagos ba? Ga Unilag, za a iya sa mata Muhammadu Buhari, duka ai Najeriya ce. Ga University of Nsukka, duka za a iya canja mata suna Muhammadu Buhari. Why sai University of Maiduguri?
Yanzu haka dai ana ci gaba da muhawara musamman a kafafen sada zumunta na zamani kan wannan mataki na sauya sunan jami'ar, inda mutane da yawa ke ganin sake sunan jami'ar da sunan shugaba Buhari dole ya haifar da wannan cece kuce da rarrabuwar kawunan al'umma, musamman akwai masu sukar mulkinsa da kuma ganin bai kullawa jihar komai ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.